Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Yau a kicin ɗin, kamar yadda kuke gani, za mu gabatar muku ne da yadda ake yin jam na mangwaro. Kasancewar yanzu mangwaro, kamar yadda kuka gani na nuna muku, lokacin bozarsa ne. To shi yasa muke ganin ya kamata mu ga mun yi abubuwa da dama wanda zai haɗa da mangwaro. To sai muka ga cewar bari mu yi jam wanda yake na mangwaro ne. Kamar yadda kuke gani, na markaɗa shi, kuma yanzu da yake in ka bar shi ya ɗan kwana 2 ma, za ka ga duk girmansa ya ɗan fara laushi. Saboda haka sai na ɓaɓɓare shi, na cire bayan, sai tsokar na yi amfani da ita. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan yi amfani da ita domin mu yi wannan jam ɗin. To gashi yanzu na ɗora shi a wuta, kuma zai kasance za mu bar shi ya ɗan fara nuna, ɗan ruwan ciki ya tsotse, kafin kuma mu ga me za mu ci gaba da yi nan gaba. Kamar yadda kuke gani, ina ɗan daddana shi saboda wanda bai narke ɗin ba ya ɗan narke a jiki. To haka za mu yi ta yi, ana yi ana juya shi, ana yi ana juya shi, har lokacin da mangwaron mu zai zama ya yi daidai. Kuma shi wannan jam na mangwaro, kun ga ba wani abu za mu saka masa ba wanda za mu ce irin preservatives ɗin da ake sa wanda zai bar shi wai dan ya daɗe. A'a, duk irin waɗannan abubuwa idan za ka yi, shi ma kansa sukari wani preservative ɗin ne da zai iya riƙe maka abu ya ɗan kwana 2, musamman irin wannan jam ɗin, ko na mango ko na orange ko na pineapple, duka idan wanda za a yi shi ne kawai, ba sai ka saka mishi wani abu ba ko da kana so ya daɗe. Wanda ina ganin ma ba sai lalle ka yi shi ya daɗe ba, tunda in dai akwai kayan marmarin da suke a lokacin da akwai su, za ki iya yi. Saboda haka yanzu kamar yadda kuke gani, ana ta wannan ɗinsa. Abin da za mu zuba masa kuma a kai yanzu shine sukari. To kamar yadda kuke gani, yanzu zan zuba sukari. Ga ƙaramin kofin da na yi amfani da shi wanda zan zuba masa sukari. Idan masu son shan siga ne da yawa, to yanzu dai na zuba guda biyu, to zan ƙara rabi, sai kuma in ci gaba da juyawa. Ana yi yana juyawa, ana juyawa, sukarin yana narkewa. Za a ga cewar ya yi ruwa. Mun san cewar sukari idan aka bar shi yana dahuwa ruwa yake yi. To gashi nan zai dinga narkewa, yana narkewa. Sannan daga baya za mu zo mu kawo apple. Za mu zuba apple, da apple zan yi, wanda shi ma za a ji ɗanɗanon apple ɗin a jiki. To amma ga yadda na yanka shi apple ɗin, na yanka shi ƙanana ƙanana, sai kuma mu zuba su a ciki kamar yadda kuke gani. To a hankali yana yi ɗin nan, shi kansa apple ɗin zai narke. Kuma na tabbatar zai ɗauke mu fiye da minti 30 muna yin wannan jam ɗin kafin a samu kansa. In kika ga kin yi minti 30 bai yi kauri yadda yake buƙata ba, a ƙara masa minti 10, 20, ko da awa 1 ne a ƙara masa, yadda dai za a samu a ga ya yi kyau sosai. Gani kamar yadda muke yi, har yanzu apple ɗin namu bai narke ba, amma za mu ringa yi a hankali kafin ruwan ya tsane. Ina ga zai narke kafin mu ƙarasa ruwan kuma ya daɗa yin kauri. Shi ba wai so ake dole sai ya narke a ciki ba, a'a, in kaɗan ya narke to ɗan abin da aka samu, saboda idan ka sa cikin biredinka kana taunawa za ka ringa jin kuma shi kansa tuffa ɗin ba yana fitowa a bakin, yana fitowa a ɗanɗanon bakinka, za ka ringa ji. A hankali yanzu dai gashi ina ga nan da minti 10 za mu iya saukewa. To uwar gida, kamar yadda kike gani, ga mango apple jam ɗinmu nan ya kammala, saboda ya yi kaurin da muke buƙata. Kamar yadda kike gani, za mu sauke shi, mu ba shi lokaci ya ɗan daɗa haɗe jikinsa in ya huce, sannan sai mu ɗura a cikin kwalbar mu ko ma'adanin da muka ga ya dace mu zuba mu adana shi a ciki. To yanzu gashi jam ɗinmu ya yi huce yadda za mu sa a kwalba, kuma ga kwalbar da na yi amfani da ita, sai da na tafasa ta a cikin ruwan zafi na fito da ita, ita ma ta huce.
Yanzu za mu zuba shi a ciki tunda ajiyewa za mu yi. To, uwar gida, ga fa mango jam ɗinmu ya shiga kwalba inda za mu adana abinmu mu ci duk lokacin da muke buƙata. Sai biredi na ɗan samu guda ɗaya, na ce bari in ɗan goga jam ɗin a jiki in ɗan yi ɗanɗane in ji. Uwar gida, kada wannan jam ɗin ya wuce ki, ki yi ƙoƙari lallai ki yi shi. Tabbas za ki tarar da wannan jam ɗin yana da daɗi. Sannan kuma abin da ban faɗa miki ba, uwar gida, a ciki idan kina so za ki iya tatsa lemon tsami a ciki. Amma ni yanzu wannan da na yi ban sa lemon tsami ba, to amma ke idan kina buƙata za ki iya saka masa lemon tsami domin ya daɗa daɗaɗa miki shi. Wannan shine jam ɗinmu. Kuma kada ku manta a yi subscribing, in aka danna ƙararrawa, idan ƙararrawan nan ta fito, to fa duk lokacin da muka turo muku da sabon girki ko shirye-shiryen da muke yi, to tabbas zai zo gare ku inda kuma za ku ƙaru. Kar a manta a yi like, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.